Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar gata ce, babi na 43. Kullum cikin yi mai waƙar ya koma Abuja take, saboda ta samu ta yi waya da Adil nata. Ana sauran sati ya koma Abuja bayan ya dawo daga training. Ya tsinci Zainab zaune kan dressing mirror da wani knickers iya saman cinyarta, da kuma vest a jikinta tana trying on lipstick da ta siyo ranar can, sai aukin zama da ƙananan kaya. Ta bi ta tada mishi da sha'awa da zarar ya ce zai neme ta kuma ta ƙi. My princess, tashi ki shirya za mu fita. Kai kam ko maye albarka wallahi. Wai shin yaushe ne za ka ƙyale ni ne? Ni fa ba son ka nake yi ba, Adil nake so. Ina kuma za mu je? Ni gaskiya ba na son yawo da tsoho. Yi haƙuri kin ji, ya faɗa cikin voice nasa. Ina za mu je ka faɗa min? Ma ina so ne na baki mamaki. Sai kuma Allah ya yi ba na son surprise ɗin. Za ki je ki yi fasfot ne. Na me? Haka kawai ana zaman ƙalau sai na hau yin fasfot? Thank God ba mahaukaciya ce ni ba. Ki yarda da ni kin ji? Ko ba ki son ki je aikin hajji wannan shekarar? Hajji? Ta faɗa tare da miƙewa tsaye. Sosai ma, next week zan koma aiki kuma zan yi more than a month, kin ga ba amfanin ki yi ta zaman banza a nan, gwamma ki je ki ga ɗakin Allah ko? Da gaske kake Yaya Al'amin za ka kai ni Saudiyya? I'm damn serious, princess. Ba ko kunya ta hau rawa wajen tana jin daɗi. Kallonta kawai yake kamar doll baby. Nan da nan ta shirya suka fice inda ta yi fasfot da sauran abubuwan. Cikin sati kafin ya koma Abuja ya samu ya gama yi mata komai da ya kamata. Zainab dai ta cika wa 'yan gida da abokanta kunne kan za ta tafi aikin hajji. A cikin sati 2 Zainab ta samu tafiya. An haɗa list na abubuwan da za a siya a Saudi tun kafin a isa. Maƙudan kuɗi Al'amin ya bata wanda ita kanta sai da ta sha mamaki. Zainab dai ba aikinta a can Saudi sai yawo a nan yawo a can da ɗaukar selfie. Tun da ta tafi sau biyu ta kira Al'amin, amma Adil kam kullum sai sun yi waya. Tana kan mai waya don sokanci ma idan tana ɗawafi cewa take, Allah ya sa Al'amin ya sake ta ta auri Adil. Haka throughout har suka gama aikin hajji. Siyayya sosai Zainab ta yi wa kanta, kaya sai ka ce na siyarwa. Bayan da ta gama da kanta ta tabbata ba ta buƙatar wani abu, ta sai wa su Baba da Mama da su Luby, har da 'ya'yan Maryam da ɗan Yasmin kayayyaki, amma ko ƙasan Makka ne ba ta ɗiba ba da sunan wannan na Yaya Al'amin ne. Safe and sound Allah ya dawo da su Zainab lafiya. Washegari su Mama suka zo suka yi mata sannu da zuwa. Kyauta kaɗan ta ba su kasancewar kayanta na cargo. A ranar da kayansu ya iso a ranar Al'amin ya mata waya kan zai dawo. Shi da kansa ya biya ya amso mata akwatunan nata. Shi kansa mamakin ina Zainab za ta kai wannan kayayyakin yake. Ya isa gida guard suka shiga ciki da kayayyaki. Sai dai ya yi ta sallama Zainab ba ta amsa ba. Ɗaya daga cikin guard nasa ne ya sanar da shi kan madam ta fita ba ta gida. Ba ta gida, ina ta je? Gaskiya ban sani ba sir, ba ta faɗa min ba. Ok, za ka iya tafiya. Na gode sir, ya faɗa tare da saluting nasa, sannan ya fice. Ciki Al'amin ya koma yana mamaki irin hali na Zainab. A ce ya sanar da ita yau zai dawo amma ta ɗibi ƙafa ta fita, bayan ba ta ajiye mai komi ba, ga kuma fita yawon da ta yi. Da izinin ma waye ta fita? To Allah ya shirya masa ita. Ba Zainab ce ta dawo gida ba sai bayan sallar magariba. Ko da ta gansa zaune a falo ba ta mai magana ba, illa ma haɗa ran da ta yi. Wuce sa ta yi ta kai ga shiga ɗaki ya kira ta kamar ba za ta amsa ba ta ce me kuma na yi? Zo ki zauna a nan. Ni gaskiya fitsari nake ji. Je ki yi ko ma menene ki dawo ina jiran ki. Harara ta galla mai sannan ta ƙarasa ciki, can ta tarar da akwatunanta. Sallah ta idar da wurwuri sannan ta shiga buɗe kayayyakin. Gaba ɗaya ma ta mance da kiran da Al'amin ke yi mata. Shi da kansa ya gaji da jiranta ya ƙaraso ciki ya tarar da ita, sai gwada kayayyaki take. Ban kira ki ba Zainab? Ka kira, ta amsa ba tare da ta nuna damuwa ba. Mai ya hana ki zuwa? Na samu abin da ya fi kiranka daraja. Kai shi kenan yau ka dawo za ka hau takura min. Ni wallahi ban ƙi ka koma ba ma a gobe. Zainab, wannan shi ne last time da za ki sake fita ba ki sanar da ni ba. Kin ji ni? Ba fata ba amma in wani abu ya same ki fa?
Sai dai a kira ni a ce min ga abin da ya same ki, ni ba ni da masaniya a kai. Ya yi maganar in a serious wanda bai taɓa using da shi ba sai yau. Amma da yake rashin kunya ya yi mata yawa ko damuwa ba ta yi ba ta dake. Ji min bawan Allah, ni fa surutu ne ba na so. Da yini kake so kullum ina yi a gidan nan naka da ba komai a ciki, ko kuwa so kake kowane fita na kira ka na gaya maka inda za ni? Lallai kuwa, ba ni da katin asara. Ka ga rashin hankalin da nake maka ya yi yawa. Simple, kana iya sallama ta. Daman ni tun farko ma ba son auren nake ba. Haka kika ce? Haka yake, kuma ni excuse me ina gwada kaya. Bai ce da ita komi ba ya fice ya bar gidan gaba ɗaya. Gwada kayayyakin ta ci gaba da yi don kanta ta gaji ta bar sauran sai gobe, sannan ta yi sorting out tsarabar da ta yi wa mutanen arzikinta. Da safe bayan ta haɗa breakfast na iyaka bakinta, ta faɗa bathroom ta yi wanka tsaf, sannan ta shirya cikin ɗaya daga cikin Arabian dressing da ta siya. Dining ta nufa ta hau karyawa da chips da omelette. Tana cikin yi Al'amin ya fito, shi ma da kaya a jikinsa. Kamar yacce ta saba da ƙin gaishe su haka ma ta yi yau. Har kin haɗa breakfast ne ba ki jira sun kawo mana ba? Ina da inda za ni ne shi ya sa. To ya yi kyau, ina nawa? Ban girka ba. Kamar ya baki girka ba bayan ga abinci a gabanki? Eh to na girka amma na bakina ni kaɗai, ni yunwa nake ji. Idan kana jin yunwa kana iya aikar guard naka su siyo maka. Nan da nan ta kurɓe tea ta ta ƙare breakfast ɗin ta bar mai wajen. Tsarabar su Mama ta tattara ta fito. To ni na fita sauran ka ce ban tambayi izininka ba. Bai ce mata komi ba ta fice. A can gida ta raba wa su Umar tsarabar su. Sosai Baba ya ji daɗi, sai albarka yake ta sa mata. Haka Mama ma. Bayan ya kira Mad General ya tambaye sa izinin kan zai iya mayar wa Zainab da motar ta, Mad ya ce ba damuwa Baba, ya ɗau key motar ta ya ba ta, bayan nasihar da ya yi ta yi mata. Ita dai Zainab daɗi kashe ta. Suna zaune a ɗakinta ita da Mama, Mama ta tambaye ta, mijinki fa me kika kawo masa? Da har da shi ne a tsarabar Mama? Ka ji 'yar, kar ki sa na zage ki Allah. Ya biya miki kuɗin hajji gaba ɗaya amma ki ce ba ki kawo masa komi ba? Haba Zainab, me yasa kike haka ne? Wannan rashin hankalin da me yayi kama? Ni kam gaskiya hankalina bai ban haka ba. To kina ji na ba? Kina komawa gida ki ɗau agogo da dardumar da kika ce za ki ba wa Yaya Ibrahim, ki ba wa Mad General, kin ji ko ba ki ji ba? Na ji, ta yi murmushi. Bayan nan zan ɗau ɗaya daga cikin jallabiyar babanku ki haɗa duka ki kai masa, sannan kuma ki ba su haƙuri. Ke ashe rashin hankalinki har ya kai ga haka? To Allah ya shirye ki. Zainab, dan na bar zagin ki da yi miki baki yanzu sabida ba shi da fa'ida. Addu'a kaɗai zan yi miki, Allah ya shirye ki. Amin. Har da jallabiyar Baba? Wallahi masu tsada ne kuma wa Baba na siyowa. Bige bakinta ta yi. Ungo naki nan da masu tsadar. Tuni Zainab ta tura direban ta gida. Gidan su Luby ta wuce da motarta. Sannan lastly gidan Maryam, daga can sai gidanta. A falo ta tsinci Al'amin da ta shigo sannu da zuwa ya yi mata, sannan ta amsa sama-sama ta wuce ciki. Bayan ta fito da tsarabar dole da Mama ta ce sai ta basa, a gefensa ta ajiye. Ga shi wai in ji Mama na baka. Na me fa? Tsaraba daga Makka. Mama ne ta ce ki bani. I ko ba ka so ne? Ɗauki abinki my princess, kar ki damu, na san ba wani kika yi niyyar kawo mawa ba. Tattara kin ji. Au wai ba ka so? Ai kuwa ta fi nono fari wallahi. Daman agogon Yaya Ibrahim ne, kayan kuma na Baba. Kar ka karɓa. Bin ta yayi da kallo sai da ta ɓace sannan ya kaɗa kai ya ci gaba da kallon sport nasa. Bayan wasu kwanaki, 'yar Mad General wato Hajiya Sa'adiya ta mai waya kan za ta zo nan Bauchi bikin 'yar ƙawarta, za ta kuma sauka a gidansa. Bayan sun ƙare wayar ya je ya samu Zainab miƙe a kan gado tana chatting da Adil tunda ba halin yin waya. Mad General yana gida. My princess, banza da shi ta yi, sai a karo na biyu ta amsa, me na yi kuma yanzu? Haba princess, give me a break mana, ni ban san me na yi miki ba kullum kike cikin ɓata min rai. In wani abun na yi miki kawai ki gaya min sai na gyara. Ko ke marital life namu na miki daɗi? Kullum babu jituwa a tsakaninmu. Ya kamata ki gyara ko ba haka ba? In gyara me zan gyara? Kai babba baka ce za ka daidaita komi ba sai ni za ka ce min na gyara. Me zan yi to princess? Duk yacce na san zan bi don daidaita tsakaninmu na yi, kin ƙi ba da haɗin kai. Lallai kuwa, ka kama ka bar ni da mota kam ai dole ka ce ka bi anyway you know how. Ni ka ga ba don Ba dogon surutu nake son yi ba, uban nawa in Allah ya sake hore mai zai canza min motar. So kike a canza miki mota Princess? I mana, waye baya son sabon abu? Shi ne kaɗai dalilin da ya sa kike duk abubuwan da kike? A kan mota ne kaɗai? Ka fa daina cewa kaɗan ɗin nan malam, tunda ka kasa canza mini. Yana murmushi ya ce, to ai ba ki taɓa ce min na canza miki mota ba Princess. Komi sai na gaya maka? Hankali baya gaya wa mutum me ya kamata? Yana yi Princess. To I'm sorry. Za a canza miki mota in har shi kike so. Anything for my princess. Wani iri za ka sai min to? Ta yi maganar finally tana murmushi. Duk kalar wanda Princess take so za a sai mata. Da gaske Yaya Al'amin? Sosai ma Princess. Wane iri kike so? Kalar Jeep naka 2016 ɗin nan nake so. Irin nawa? Ya tambaya. Meye ka wani zaro ido? Idan ba za ka iya sai min ba, ko kuwa kai ma kana sahun mazajen da suke cewa matansu ba su hawa mota iri ɗaya da nasu? Ko ɗaya Princess, na ga kamar wancan ya miki girma da yawa. Ba gara irin simple cars haka ba? Ina ga Jeep ɗin nan ya yi miki ƙato. Ko namiji ma ya ake ganinsa a ciki? Amma in har Jeep ɗin kike so, why not try out Prado? Ba na so, in ba za ka sai min kalar naka ba shi kenan. Dama haka kake, ba abin da ka taɓa yi min tun da ka auro ni. A gida ban taɓa neman abu gun Baba na rasa ba. Allah zai saka min ai. Sai ta ɓarke da kuka tana Allah zai yi mata sakayya. Kallon yarintarta kawai Al'amin yake yana murmushi. To ya isa haka. Jeep kike so ko? Kai ta yi saurin gyaɗawa. Tana hawayen har yanzu. To ki daina kuka, zan sai miki. Da gaske Yaya Al'amin? Irin nakan nan fa nake so. Amman fararta, ba na son baƙar mota. Ko pink kike so za a sai miki, ki daina kuka. Sannan ki daina tunanin ba na miki komai. Duk abin da zan samu naki ne. Na gode, to sai zuwa yaushe to za ka siya min ɗin? Nan ba da jimawa ba Princess. I want favour from you also, kin ji? Ahab, ai dama na sani ba tsakani da Allah ka ce za ka sai min motar ba. Na sani za ka ce yau sai na ba ka haƙƙinka ne. To in har haka ne ka riƙe motar taka, tunda kai ba ka da tausayi. 'Yar ni ɗin nan za ka ce za ka sa a gaba sai ka ƙwato abin da yana iya kai ni lahira. O Zainab, ashe haka masu sunan naku suke? Ki kwantar da hankalinki, in haƙƙina ne na jima da yafe miki, sabida ba na son tsinuwar mala'iku a kanki. Sai ranar da kika yarda tukunna. Yanzu gobe Hajiya Sadiya ta ce za ta zo nan Bauchi bikin 'yar ƙawarta. Wata Hajiya Sadiya tukun? Sis naka babba? Eh, ita kuma na mata masauki a nan. A nan? Ta yi saurin katse sa. Haba kai kuwa, me yasa baka bar ta ta sauka a hotel ba? Haba Princess, wane irin magana kike? She is my blood sister fa. Ke yanzu za ki so a ce in Yasmin namu za ta zo Bauchi ta kama hotel ne? Kai ta kaɗa da nufin a'a. To ni ma ai kin ga bai kamata na bar Hajiya Sadiya ba ko? Eh, bai kamata ba kam, amma ka ga ai in Yasmin ce za ta sauka a nan ba girkin da zan mata komi ita za tana.